To shi ya sanya Fir'auna zaluncin shi na siyasa ne, na hikima yake yi, ba irin yanda yanzu wai a doke ka kuma ana ka kuka. Yawancin 'yan siyasa a wannan lokacin, su yi haƙuri, amma maganar gaskiya, fiye da kashi 95 ma cikin 100 na 'yan siyasa mayaudara ne. Ya kamata gwamnati ta tausaya wa ma'aikata, a ringa ba su albashi da zai wadace su. Ba wai waɗanda suke 'yan siyasa ko waɗanda suke manyan ma'aikata ko waɗanda suke shafaffu da mai a ce su za a ba, a bar waɗanda suke wahala a cikin wahala ba. Ya zama kura da shan bugu, gagi da ƙwace kuɗi. Akwai 'yan siyasan da a kullum a kasan gwamnati suna da miliyan 1 ko sama da haka. Akwai ma'aikacin da yake aiki awa 10 amma albashin shi bai kai 100,000 ba. Wani irin zalunci ne wannan? Kuma waɗannan masu albashi miliyan 1 ko kusan haka, ko sanatoci ko reps ko iri-irinsu, idan sun tashi hutu sai su yi hutun kwana 30 da kaza. Har wata 2 suna yi ko? Wannan recess ɗin nasu. Kuma ana ba su kuɗinsu fa. Wannan wani irin zalunci ne? Yawancin ma'aikata a Najeriya, ma'aikata, ƙananan ma'aikata, wallahi albashinsu ba zai ishe su su biya kuɗin zuwa gurin aiki da su ci abinci a gurin aikin ba ma. Balle su kawo ma iyalinsu, balle sutura, balle gurin zama, balle maganan maganin asibiti in ya taso, balle in Allah ya ba su haihuwa kuɗin makarantar yara. Ya kamata gwamnati ta tausaya. Wannan zai iya zama yana daga dalilin da zai hana shugabanni zaman lafiya da kwanciyar hankali da natsuwa a rayuwa ta barzahu. Ya kamata a tausaya. Ba mu ce ka a sa haraji ba, amma ya kamata a sa haraji mai amfani. Domin Annabi Zulƙarnain, lokacin da ya zo wurin wasu mutane sun ce, "Fa hal naj'al laka harajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda?" Qala ma makanni fihi rabbi khairun fa inuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Idan gwamnati ta so, abinda ma'aikata ke bayarwa na haraji da ake cire musu na tax ba wata tsiya bane. Wasu na sace shi a banza. Abinda ma'aikata ke contributing na mortgage ɗinsu ko na health insurance ɗinsu ko kuma na pension ɗinsu, wallahi gwamnati duk tana iya biya musu. Inda ma ana wannan, to ma'aikatan za su samu sauƙi. Amma a cire maka fensho, a ƙi baka akan lokaci, a cire maka gratuity, a ƙi baka akan lokaci, iri-irin waɗannan zaluncin da wasu ma in sun rasu. Wallahi ni na san ɗan sanda yayan su Baba Hamisu da ya rasu, sai da suka ce a kuɗin da za a bashi, kamar naira 100 ne, suka ce sun yadda wanda ke head ɗin gurin ya ɗau naira 35, a ba su naira 65, sannan aka biya kuɗin. Wannan ka ce wai yana tsoron Allah, yana son ya shiga aljanna? Kuma gwamnati tana kallon irin wannan. Mafi wahala a ƙasa na ma'aikata, malaman makaranta, malaman da suka shafi ɓangaren lafiya, malaman da suka shafi ɓangaren ko share-share ko tsafta ko wani abu, waɗanda suka shafi ɓangaren tsaro ƙanana. Bayan da za a zauna lafiya a haka, bayan da za a kuma Allah ya taimake ku a haka. Ya kamata shugabanni su sani wannan rana, ranar da za a tuna musu haƙƙin da ke kansu ne. To shi ya sanya Fir'auna zaluncin shi na siyasa ne, na hikima yake yi, ba irin yanda yanzu wai a doke ka kuma ana ka kuka. Yawancin 'yan siyasa a wannan lokacin, su yi haƙuri, amma maganar gaskiya, fiye da kashi 95 ma cikin 100 na 'yan siyasa mayaudara ne. 95 na 'yan siyasa mayaudara ne. Fir'auna ya fi su iya siyasar gaskiya. Ya janyo mutane, ya yi wa mutane abin da ya kamata, ya faɗa da maƙiyan mutane. Ai da ya zo yana yanka Bani Isra'ila, ai a lokacin su Ƙibɗawa daɗi suka ji. Domin ana rage yawan Bani Isra'ila, su ana ƙara yawansu. Ana kare su daga Bani Isra'ilan da aka ce za a haifa ya girma ya kawo ƙarshen mulkin gidan Ƙibɗawa. To yanzu 'yan siyasa yanzu haka suke yi?
Maƙiyanmu azzaluman da suka koma daji suka ɓoye, su zo su ɗauke mu su je su ajiye mu, sai an biya kuɗi an yi cinikin mutum kamar akuya, su azzaluman suke ba goyon baya. To me bambancin su da zalumin da ya kama ka ya ɗaure ka ya ce sai an biya kuɗi, da azzalumin da ya ce eh, wannan da aka ce sai an biya kuɗin ka biya shi, za mu nemi hanyar da za a bi a zo a daidaita da shi a bashi wani kuɗi? Allah ga mu bambancin su. Me bambancin su? Waɗanda ake da ikon a yaƙe su an yaƙin su an bari sun yi ƙarfi, zaluncin da suke wa mutane kullum ci gaba yake. Ɗazu da safe nake ganin mataimakin gwamnan jihar Sokoto, ‘yan uwan shi da wasu daga cikin iyalan gidansu na makusanta sun je wani hidima wani gari a jihar Sokoton, an sace su an tafi da su gaba ɗaya. Kullum labarin kenan. ‘Yan ta'adda sun sace, ‘yan ta'adda sun tashi gari, ‘yan ta'adda sun ƙona dukiya, ‘yan ta'adda sun yi kaza. Kuma wai ka ce gwamnati ba ta da abin da za ta yi a kansu, wallahi ƙarya ne. Wallahi gwamnati tana da abin da za ta yi ta maganin ‘yan ta'adda. Ba bararre, in ji Hausawa suka ce sewa, ba gagararre sai bararre. In dai wanda ya gagara ne ga gwamnati, wallahi ƙarya ne, sai dai in an bar shi. Kuma ai muna kallo, in gwamnati tana so ta faɗa da abu, minti nawa ne ta maganin abu? Amma abin da take so shi take bari a ci gaba da yi. Kashe rayukan mutane sun ɗauke shi kasuwanci, hanyar samun kuɗi, hanyar kaza, sun bari ana yi. Wannan kuma alhakin shi ne zai ta bin su ɗaya bayan ɗaya, duk mai hannu a cikin Allah ba zai ƙyale shi ba. Allah ya mana maganin su. Wa fir'auna, da fir'auna, zil auta, da ma'abocin turaku.